Fa turkashi, wasu rahotanni da ɗumi su da suke iske mu a halin yanzu, masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo a sannan hankali domin sauraron cikakkun rahotannin, wanda a halin yanzu Jamhuriyar Nijar dai sai dai hamdala da godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala mai kowa mai komai. Gagarumin sauyi ta fuskar makamashi a yanzu haka dai shi ke tunkarar Jamhuriyar Nijar ɗin, inda a halin yanzu aka cimma yarjejeniyar gina matatan mai, inda aka cimma wannan yarjejeniya tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Algeria, wanda tuni dai al'amura sun fara yin nisa. Dala biliyan 2 wajen gina wannan matata ake kimanin zunzurutun kuɗaɗen da za a kashe wajen gina wannan matata kenan. Nijar za ta zama ƙasa mai dogaro da kanta. Wannan matata za ta zama ɗaya daga cikin mafi girma a yammacin Afirka. Nijar za ta dinga tace manta kuma za ta dinga fitar da shi ga ƙasashen ƙetare da ma ƙasashen makwabta irin su Mali da kuma Burkina Faso, a ƙoƙarin Cani na dakatar da ƙasashen Turai da kan mulkin mallaka da kuma kama karya da ake kan yi wa Jamhuriyar Nijar. Masu sauraro, kafin mu je dai ga ci gaba da sharhi, ga dai wani rahotanni da muke ɗauke da shi, sai ku gyara zama domin saurara. Fatan mu dai har kullum Allah ya tishe mu alkhairi, Allah ya mana gamdakatar, Allah ya zaunar da ƙasashen mu lami lafiya, ya kuma kawo mana ci gaba mai ɗorewa, ya taimaki gwamnatin Janar Darme Abdulrahman Tchiani akan kyakkyawar aniya da kyakkyawar manufa da aka zo da ita domin gina sabuwar jamhuriya. Sai a yi sauraro lafiya.
Nijar ta kama hanyar gagarumin sauyi ta fuskar makamashi, inda ta cimma wata sabuwar yarjejeniya ta gina babbar matatar mai da sauran sinadarai masu alaƙa da mai, wacce za ta riƙa tace ganga 100,000 a kowace rana. An cimma wannan yarjejeniya ne da kamfanin ƙasa da ƙasa na Zimar, wanda zai aiwatar da wannan ƙasaitaccen aiki a yankin Dosso da ke kudu maso gabashin ƙasar. Matatar, wacce za a kashe kusan dala biliyan 2 wajen gina ta, za ta mayar da Nijar ƙasa mai dogaro da kai wajen samun makamashi. Matatar ta Doso za ta ninka girman matatar Zindar har sau biyar, kuma za ta kasance ɗaya daga mafi girma a yammacin Afirka, bayan matatar Dangote da ke Najeriya da kuma Sento da ke Ghana. Idan har aka kammala aikin wannan matatar, Nijar tana fatan dakatar da fitar da ɗanyen mai zuwa ƙasashen waje domin tacewa. Maimakon haka, za ta riƙa tace shi a cikin gida domin rage kuɗaɗen da ake kashewa wajen shigar da mai cikin ƙasar. Baya ga haka, za a riƙa fitar da man da ya rara zuwa ƙasashe makwabta kamar Burkina Faso da Mali. Aikin da samar da matatar mai ta Doso ba wai ya tsaya ne ga gina masana'anta ba kawai. Aikin zai samar da horo ga ɗimbin ma'aikata a cikin gida, ga kuma samar da dubban guraben ayyukan yi ga jama'a ta hanyar aikin binne bututa mai da kuma gina wuraren adana mai. Sannan zai iya zama wani shiri na haɓaka masana'antu a ɗaukacin yankin Sahel. Wannan dai ba shine karan farko a ƙoƙarin Nijar wajen tsayawa da kafarta harkar makamashi da masana'antu ba. Na san za ku iya tuna yadda shugaba Tchiani yake yawan jaddada cewa dukiya da albarkatun Nijar a yanzu na 'yan Nijar ne kawai. Hakan ya kai ga gwamnatin ƙasar ƙwace wasu kamfanoni na ƙasashen waje da mayar da su mallakin ƙasa. Kamfanonin da aka ƙwace sun haɗa da kamfanin haƙar zinare ɗaya tilo a ƙasar, wanda asalinsa mallakin wani kamfani ne na Australia, sai kuma mallake kamfanin Somair baki ɗaya, wani ɓangare na kamfanin uranium na Orano na ƙasar Faransa. Haka kuma an mayar da kamfanin fito na Niger Transit Company, Nitra, ƙarƙashin ikon ƙasa domin karɓe ragamar harkar fito da adana kayayyaki da kuma ayyukan jigilar kayayyaki a cikin gida.
To, Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Masu sauraro, kaɗan daga cikin rahotannin da muka tsakuro muku wanda a halin yanzu suke karaɗe yanar gizo, suke karaɗe kafafen sada zumunta, wanda al'umma ke faman wallafawa tun bayan da Jamhuriyar Nijar ta fara ƙoƙarin zama da ƙafarta, ta fara ƙoƙarin tsayawa da ƙafarta ƙarƙashin jagorancin Jandarme Abdurrahman Tchiani. Cikin ababe da dama da shugaban ƙasar ke ƙoƙarin yi Akwai batutuwa dai musamman akan batun da ya shafi gina matatar mai da korar ƙasashen Faransa tun a lokacin baya. To a yanzu haka dai an cimma yarjejeniya tsakanin Jamhuriyar Nijar da ƙasar Algeria domin gina matatar mai wacce ake sa ran za ta zo ta uku a yammacin Afirka. In ka cire ƙasar Najeriya ta Dangote, akwai kuma wata da ita ma dai ita ce ta biyu wanda muka kawo muku cikin rahotannin. Amma dai a halin yanzu ma iya cewa Jamhuriyar Nijar ta ɗau turba, ta ɗau saiti wacce al'umma za su yi alfahari da ita, za kuma su yi alfahari da ƙasarsu domin ayyukan yi da kuma ci gaba mai ɗorewa tare da kawo ƙarshen talauci a Jamhuriyar Nijar. Wannan shine manufar wannan gwamnati da kuma wannan tafiya, domin al'amarin gina matatar man a Jamhuriyar Nijar ɗin al'amari ne da ka iya cire al'umma daga cikin yanayi na talauci, daga cikin yanayi na rashin aikin yi, zai kuma haifar da sauƙin rayuwa domin za a samu mai cikin sauƙi, za a daina fita da shi domin a tato shi. Wajen fitar za a kashe wasu kimanin kuɗaɗe masu yawa. Da zarar an gina wannan matata kuwa, babu batun kashe wasu kuɗaɗen da za a fitar a je a fitar da shi, a tace shi, sannan a sake dawowa da shi. Kaga wannan lamari ne da ma iya cewa an samu sauƙi wajen tace man fetur da kuma baƙin mai a Jamhuriyar Nijar. Tuni dai rahotanni da labarai suka yi nisa akan wannan batu, bidiyoyi da dama sun fito wanda al'umma ko kayan aiki da kayan ma'adanai sun fara shiga Jamhuriyar Nijar ɗin akan wannan batu. Tuni dai al'umma suka fara san barka da murna akan wannan bayanai da suke ta fitowa fili ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani, wanda cikin watannin baya shugaban ƙasar, shugaban jamhuriya, ya ziyarci ƙasar Algeria da zummar a cimma manufofi masu kyau. A halin yanzu dai manufofin sun fara fitowa fili domin an fara tabbatar da cewa wannan zuwa na shugaban ƙasa bai yi shi a banza ba. Wannan zuwa na shugaban ƙasa ya haifar da alkhairai da dama kamar yadda muke gani a halin yanzu. Cikin alkhairan dai akwai batun samar da rijiyar man fetur ɗin da batutuwa akan alaƙar ƙasar Algeria da ƙasar Malin. Tuni dai batutuwa sun kyau, ma iya cewa laya ta yi kyan rufi akan ziyarar shugaban ƙasar. Tuni dai ƙasashe suka fara ganin irin wannan ci gaba da yake zuwa a Jamhuriyar Nijar bayan da ƙasar Faransa ta yi mulkin mallaka da kuma mulkin kama karya ga Jamhuriyar Nijar ɗin. Amma zuwan shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ya yi da Allah wadai akan irin ƙudurorin ƙasar Faransan, ya yi watsi da ƙasar Faransan, ya kawo ƙarshen ƙasar Faransan, yake ta ƙoƙarin haɗa alaƙa da ƙasashen Afirka wanda za a yi kashe mu raba, kowa ya ja ribar sa, saɓanin ƙasar Faransa wanda ita take kwashe komai. Masu sauraro, muna fata sannan muna roƙo Allah ya ci gaba da dafa wannan gwamnati mai albarka ta CNSP ƙarƙashin jagorancin Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Wannan al'amari na alaƙar Algeria da Nijar ɗin akan batun matatar man fetur ɗin, ma iya cewa Allah ya tabbatar, Allah ya ci gaba da dafawa, ya kawo ƙarshen makiya Jamhuriyar Nijar na cikin gida da na waje. Masu sauraro, da wannan dai za mu so mu ji comment ɗin ku, tsokacin ku ko wani rahoto da kuke ɗauke da shi a cikin wannan kafa ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Da wannan zan ce bi salam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai mun.